آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, sannan kuma muka sake ganawa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Tafarki Madaidaici. Idan ba ku manta ba, wannan shiri ya samu bakuncin Malam Abubakar Hamza Misau, ɗalibi mai karatu a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke Madina a ɓangaren wato aƙidar Musulunci, inda muke tattaunawa akan waɗansu wato aƙidu da suka kauce daga hanya ta Musulunci, wadda kuma suke buƙatar ya kasance an tsawatar, an faɗakar domin a nisance su. Wanda dama bayani tun a farko ya gabata cewa wato wani sahabi daga cikin sahaba na sallallahu alaihi wasallam da ake kiran shi Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa da dama daga cikin mutane sun kasance suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne akan abubuwa na alkhairi, to ni kuma sai na kasance ina yawan tambayan shi akan sharri. Dan me? Dan kada ya riske ni ban sani ba, ma'ana dan gudun shi. So akan wannan ne aka gina wato wannan shiri da muke kan shi a halin yanzu. Kuma a shiri da ya gabata mun yi bayani ne akan yadda wato shirka da kaucewa daga hanyar tauhidi suke fadawa cikin waɗansu ayyuka da mutane ke gabatarwa. Kuma mun yi bayani ne akan wato tauhidi na al'asma wa sifat, sunayen Allah da siffofin shi, shin ta yaya shirka ke shiga cikin wannan nau'i na tauhidi. A bayani na ƙarshe-ƙarshe mun yi bayani ne akan abin da ya shafi al-ishtiqaq da kuma at-tashbih, wanda dukkan waɗannan waɗansu hanyoyi ne ko kuma wasu abubuwa ne da wasu daga cikin mutane, musamman Yahudawa da waɗanda suka kauce, sukan fada a cikin shi. To ina tunani bi iznillahi ta'ala a yau za mu fada ne ko kuma za mu shiga cikin shirin da ya shafi shirkar Rafidawa, ma'ana Rafida. Idan muka ci Rafida kamar yan Shi'a kenan, ta yaya suke fadawa cikin shirka a cikin wannan tauhidi na al'asma'u wa sifat? Da farko malam, ina maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda bayani da ya gabata, a yau in Allah ya so yadda za mu tattauna ne akan shirkan Rafidawa, yan Shi'a kenan kamar yadda aka fi sanin su da shi, kuma a cikin wannan nau'i na tauhidi, ma'ana tauhidul asma wa sifat. Shin ta yaya shirkar su take kasancewa da kuma yadda suke kaucewa daga kan hanya ta gaskiya? Bismillah akarmakallah.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mujaddadan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, tabbas karatunmu na ƙarshe kamar yadda ka ambata muna magana ne akan shirka a cikin tauhidul asma wa sifat.
Na'am.
Kuma dai idan na tunawa masu sauraronmu, babubukan da suke gabanmu su ne su babin shirka wanda ke cin karo da tauhidi, sa'an nan za mu shiga babin kafirci wadda ke cin karo da imani, za mu ɗauko kuma munafirci daga baya shi ma mu tattauna a kansa, wanda shi ma warwara ne ga imani.
Na'am. Na'am, kamar yadda dai tun a farko kai bayani kai shimfiɗa.
Waɗannan haka ne, jazakumullahu khairan.
Na'am.
So sai ya zama mun fara wannan maganar a wancan zama da ya gabata, bi ma'ana shirka a babin tauhidin asma wa sifat.
Haka.
Wanda kuma muka yi magana cewa wannan babin gaba ɗayansa ya ginu ne akan tabbatarwa da korewa. Tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa kansa da su na sunaye da siffofi, kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa ubangijinsa na sunayen Ubangiji ɗin da kuma siffofinsa. Sai ya zama kenan abin da ake so bawa ya tabbatar da shi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Kuma wannan abin ya ginu ne akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir.
Haka.
Wannan aya a cikinta aka fitar da aqidar Ahlus sunna. Saboda aqidar Ahlus sunna shine tabbatarwa Ko kuma aqidar Ahlus sunna ita ce tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa kansa da shi da su, kuma manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da su na sunaye da siffofi. Don haka wannan aya ta ce wa huwa samiul basir.
Haka.
Anan kaga an tabbatarwa Allah waɗannan siffofi guda biyu din. Sa'an nan kuma sai aka kore kamanceceniyan halittun Allah da Allah cikin siffofinsa, shine cikin laisa kamislihi shay.
Haka. Na'am.
Kenan daga wannan aya mun fahimci miƙaƙƙiyar aƙida ta tabbata ne akan ka tabbatar wa Allah da sifofin da ya tabbatar wa kansa da su, sa'an nan kuma ka kore masa kamanceceniyar halittansa da shi a cikinsu.
Haka.
To wannan ita ce aƙidan Ahlus sunna. Sai kuma waɗanda suka saba wa Ahlus sunna, wanda ka ambaci Rafida yanzu, wanda gabanin haka mun yi ishara zuwa ga mushrikan Qurayshawa, wanda muka ce cikin munanan aƙidunsu sun yi ishtiqaqin al-Uzza min al-Aziz wallata min Allah.
Haka. Haka. Haka.
Yana daga cikin nau'ukan shirka a wannan babin shirkul ishtiqaq. Shine kamar yadda suka yi, suka ce gunkinsu ko ɗaya daga cikin gumakansu sunansa al-Uzza, wannan kuma sun ciro shi ne daga sunan Allah al-Aziz, kamar tamatan kenan abin bautansu ta mace.
Al-Aziz, na'am. Mm. Mm.
To Allah kuma subhanahu wa ta'ala ba shi da kwatankwaci, ba shi da mata, ba shi da wani abokin tarayya da za a haɗa Allah ɗin da shi a bauta musu. Don haka wannan abin bautan nasu shirme ne, kuma ƙirƙirarren abu ne da suka ƙirƙiro suka shigar da shi cikin addinin su.
Haka.
Sai Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam don a rusa addinin mushrikai.
Haka. Mm.
Sa'an nan kuma suka samo wani gunkin suka sanya masa Lat, sananne ne dai Lata da Manata da Uzza, shi kuma wai daga sunan Allahu suka ciro wannan suna.
Mm. Haka.
To kaga wannan nau'i ne ɗaya daga cikin nau'uka ɗin.
Mm.
Na biyu daga cikin nau'uka akwai shirku at-tajsim wa tashbih, wanda Yahudawa sun fada ciki, wanda kuma su ma waɗannan jama'ar da ka ambata, firqa ta Rafidawa, sun auka cikinsa cikin jerin bata da suke da su munana guda huɗu a wannan babi.
Na'am. Mm. Eh. Mm. Haka.
Su wato firqa ta Rafidawa, masu bin aƙidar Rafidawa, 'yan Shi'a na farkonsu da na ƙarshensu sun kasance akan munanan aƙidu a babin tauhidin Allah na sunayensa da siffofinsa, munanan aƙidu guda huɗu.
Mm. Eh. Ma'ana guda huɗu, ɗaya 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 har huɗu.
Guda huɗu.
Na'am.
Wasu shirka ne, kamar guda biyu daga ciki sun auka cikin nau'ukan shirka, yayin da guda biyu daga ciki zaka iya kiransu balalat, bata ne.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Bata ne kamar yadda za mu ji su.
Mm.
In an so sai mu faɗi sunan abubuwan, na ɗaya, na biyu, na uku haka.
Mm. Eh, to zai kyautu abin da za a yi yanzu, tun da ka ce guda huɗu ne, sannan kuma kake cewa biyu daga ciki kai tsaye madarar shirka ne, wasu kuma kaucewa ne daga kan hanya. To ina tunani yana da kyau a ambace su ɗaya bayan ɗayan, to sai a nuna mana wanne ne shirkan kai tsaye kuma wanne ne wato ɓacewan, daga baya kuma sai bayani ya zo insha Allah.
Haka ne.
Na'am.
To guda huɗu nan da na ambata su ne kamar haka.
Mm. Mm.
Na farko, 'yan Shi'a na farko-farko, musamman kuma jagororinsu manya-manyan malumansu guda huɗu, sun auka cikin abin da ake kiransa shirku tajsimi wa tashbih.
Haka. Na'am.
Shine kamanta Allah da halittunsa, ko kuma a ce Allah jisim ne ko Allah sura ne, Allah wani jiki ne, wanda babu wannan lafazin a cikin Alkur'ani, babu wannan lafazin cikin hadisi.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Bayan kuma abin da na fara gabatarwa a wannan darasin shine Allah akan siffanta shi ne da abin da ya siffanta kansa da shi.
Gaskiya ne.
Wannan lafazin jisim da sura wadda za mu ji a cikin maganganunsu, mun neme ta a Ƙur'ani babu. Mun nemi wannan ma'anan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dai mun san cewa ba wanda ya kai Allah sanin Allah cikin halittun Allah, kuma ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin ubangijinsa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Kaga wancan qul a antum a'lamu amillah, aljawabu shine la ahad, ba wani wanda ya fi Allah sanin komi daga ciki kuma har sanin kansa din.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To sai mu tsaya kenan mu ji daga wajensa me ya faɗa akan kansa, sai mu ɗauka. Haka kuma cikin halittun Allah babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin ubangijinsa. Sai kuma gashi bai faɗi waɗannan lafuza ɗin ba akan ubangijinsa, bai siffanta ubangijinsa da wannan siffan ba.
Haka.
Sai ya zama su sun zo suna siffanta Ubangiji da siffofin da malamai suke kiransu al-alfazul mujmala.
Mm. Na'am.
Sura wannan bata ne, wannan shirka ne kai tsaye, da kuma kamanta Allah da sauran suwar al-makhluqa, surori da Allah ya halitta, jikukkuna da Allah ya halitta.
Haka.
Lafazin jisim kuma malamai sun ce yana cikin al-alfazul mujmala, lafuzan da in mutum ya faɗa zaka ce me kake nufi da ma'anan jisim.
Na'am. Haka.
Babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Wani lokaci zai iya ya zama ma'anar da zai faɗan ya zama mai kyau ne, to sai ka ce ma'anan haka ne ta tabbata da wasu nassoshi, amma lafazin mun jefar da shi, ba ruwanmu da shi.
Haka. Haka. Haka.
Wato lafazin da ala ayi hal ko da ma'anan mai kyau ne,
Akwai rikici. Abin da ya fi zama dole kawai wato barin shi.
Ba za mu karɓe shi ba. A siffanta Allah da wannan abin ne. In kuma ya zama asali ma'anan ma mummuniyar ma'ana ce, to sai a ce da lafazin da ma'anan an tattara su, an yi watsi da su, an yi watsi da su.
Haka. An jefar. Na'am.
To a taƙaice za mu zo mu ji yadda na farko farkon su, musamman guda huɗu daga cikin su, Hishaman da Yunus, su huɗu dai jagororinsu na farko farko, musamman a ƙarshen, wato a tsakiyar ƙarni na uku, za mu je da suka auka cikin wannan nau'i na shirka ɗin a wannan babi.
Haka. Haka. Haka.
Na biyu daga cikin batan da suka samu kansu a ciki, musamman kuma na ƙarshe ƙarshen su, musamman daga ƙarshen dai ƙarni na uku har yau, kusan har kusan yau suna kan wannan manhajin, shine ƙoƙarin korewa Allah sifofinsa, irin abin da aka san Jahamiyya da Mu'tazila a kansa.
Haka. Abin da ya sama. Haka.
Kuma in mun zo za mu tattauna, musamman mu ɗauki wasu misalai wadda suka fito fili, mu ba da misalai yadda waɗannan suke korewa Allah sifofinsa, waɗannan ma suke korewa Allah sifofinsa.
Haka.
Sai ya zama wannan shi ma nau'i ne na bata da Rafida suka samu kansu a kansa, suka samu kansu ko suka aukar da kansu cikinsa.
Haka. Haka.
Shirku at-ta'til ko kuma dalalat at-ta'til, korewa Allah sifofinsa da ya tabbatar kansa.
Haka. Haka.
Abu na uku yana daga cikin batansu shine siffanta a immansu, ko a ce Imam Ali bin Abi Talib ko Al-Hasan ko Al-Hussein ko sauran a'immansu guda 12 nan, su siffanta su da siffofin Allah ko kuma su sanya musu sunaye, su kira su da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan 12 da suke faɗi. Subhanallah.
To kaga wannan ma ka ɗauki sunan Allah ka kira wani da shi, ka tara Allah da halittansa cikin me? Cikin sunayen da suka keɓanci Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Har ka ji suna ce, ko Aliyu yana cewa ana ainullah, ana kaza, ana yadullah da sauransu. Za mu zo mu ji dai daga cikin littattafansu, don mu musu adalci za mu ambato daga cikin littattafansu.
Ha, na'am. Na'am.
Wannan kuma sun keɓanta da wannan nau'in bata ɗin, sun keɓanta da wannan nau'i na bata.
Na fahimta. Haka.
Balala ta huɗu da 'yan Shi'a Rafidawa suke kanta a babin asma wa sifat shine ayoyi na Alƙur'ani da dama sun ce ai ayoyin ba haka suka sauka ba yadda muka san su a cikin Alƙur'ani nan, saboda juya ayoyin da jirkita su zai iya tabbatar musu da aƙidansu na korewa Allah sifofinsa ko sunayensa.
Na'am.
Shi ma za mu zo mu ji misali. To wannan dai kamar na huɗu da na ambata, wato tahrifin Qur'ani, a kama aya a malkwada ta, a juya ta, a jirkita ta, a ce haka za nazalat, haka za nazalat.
A juya ta. A ce kuma a haka take. Kaga dai duk wannan da yana ƙara nuna irin munin wato aƙidarsu na cewa suna tozarta sahabbai kuma suna nuna ba amintattu ba ne. Kenan idan kuka yi haka, abin da al'umma gaba ɗaya suka yi imani haka yake, ku kun ce ba haka ba ne, wa kuke suka kenan? To Allah ya kiyaye.
Amin, amin. To dai waɗannan su ne nau'ukan bata guda huɗu wanda 'yan Shi'a suka aukar da kansu a cikinsu, sawa'un na farkonsu ko kuma na ƙarshensu, a wannan babi mai girma, babin tauhidin Allah cikin sunayensa da siffofinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai ya zama su sun auka cikin shirka da kuma nau'ukan bata dangi dangi na bata a wannan babi. Da fatan Allah ya kiyashe mu.
Haka. Na'am. To idan muka zo ga ɓangaren shi wannan magana na tajsim ɗin nan, misali shi malam ina ga kaman yayi bayanin da yake so ya ƙarƙashin shi ne ko daga baya ne malam zai mana bayani?
Na'am. A'a, zan yi bayani akan su insha.
To ina ga abin da za a yi kenan yanzu sai mu ɗauke shi.
To shikenan, mun ce dai batan nau'in bata din guda huɗu ne.
Haka.
To ga su kamar haka. Na farko daga cikin su shine batan su na tajsimi ko tashbihi.
Haka.
Tajsim daga jisim ne, jisim jiki, tashbihi kuma kamantawa. To dai an samu musamman jagororinsu kamar yadda na ambata na farko farko sun tafi kan wannan batan.
Haka.
Ya kamata kuma mu yi gabatarwa da cewa Yahudawa sun auka cikin wannan nau'i na bata.
Na'am.
Yahudawa sun yi shirka da ake kiranta shirka na tashbihi, shirka na tajsimi. An samu wasu maganganunsu a cikin littafin nan da ake kiransa Old Testament, da kuma ma tun a Ƙur'ani Allah yana ishara ya nuna mana cewa Yahudawa sun ce Uzairu ibnullah. Uzairu sananne ne, mutum ne. To in an ce wannan mutum ɗin ɗan Allah ne, kenan da ɗa da uban jinsinsu ɗaya ne.
Haka.
Tunda da shi mutum ne, kaga Allah kenan a wajensu zai dawo ya zama jisim ko ya zama sura ko ya zama an shabbaha halittansa da shi, har ma a ce wannan halittar tasa kuma ɗansa ne.
Haka.
To a taƙaice waɗanda ya ishara Rafida sun tasirantu da Yahudu, wadda su ne aka fara sanin cewa sun auka cikin wannan nau'i na ɓata ɗin.
Ma'ana sun tasirantu da su kenan. Yahuda. Haka.
Kuma kamar yadda na ambata cikin Old Testament, wato Kitabul Muqaddas, musamman kuma Al-Ahadul Qadim ko?
Eh, suna cewa alkawari Tsohon eh na
Al-Ahadul Qadim. Kusan akwai nassoshinsu a cikin Sifrut Takwin, Sifrut Tathniya da wasu asfar ɗinsu. Ba laifi mu ambato ɗaya biyu haka wadda zai nuna Yahudawa suna da wannan, sai kuma daga baya mu tabbatar, mu kawo abin da ke nuna na farko farko daga cikin jagorori ko manya-manyan maluman Rafida su ma suna kan wannan aƙida ɗin.
Haka.
Na farko daga cikin wannan ɗin, a cikin Attaura da take hannun Yahudawa a yau, wannan abin ya fantsama ko ya zo a wurare da yawa. A ciki akwai cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma Annabi Adam da Hawwa wa sami'a sautar rabbil ilahi mashiyan.
Na'am.
Kamar yadda na ambata ɗazu, Ubangiji ba a siffanta shi sai da siffar da ya siffanta kansa da ita.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
To kaga wai sai aka ce wai sai Annabi Adamu da Hawwa matarsa a cikin aljanna sai suka ji sautin Ubangiji abun bauta arrabul ilah mashiyan, wai yana yin mashi, yana yin tafiya.
Na'am. Yana tafe.
To kaga lafazin mashi ɗin nan babu ita a Qur'ani, babu ita a hadisi.
Ƙwarai.
Allah bai siffanta kansa da wannan siffar ba.
Haka.
Ƙoƙarin siffanta shi da siffofin halittu wani abu ne na kaman tajisimi, ka mayar da shi jisim ko ka mayar da shi wata sura ko ka kamanta shi, tashbihi kenan, da kuma halittunsa.
Haka. Haka.
To banda wannan cikin Sifir Takwin a fasali na 3 fakara ta 8, sa'an nan kuma a wani gun
A dai cikin wato Old Testament din wanda ke nuna cewa Yahudawa su ma din sun fada cikin wannan, sannan a gurinsu irin su Rafilawa din suka ɗau wannan abubuwa.
a cikin ya sosai Rafida suka ɗauko.
Na'am.
A wani gu suka ce thumma sa'ida Musa wa Harun wa 70 rajulan min shuyukh bani Isra'ila wa ra'aw ilaha Isra'ila wa tahta qadamaihi ka san'ati balat.
Na'am. To.
To kaga a nan suka ce wai daga nan sai Annabi Musa da Haruna suka hau sama. To da kuma mutum 70 daga cikin shehunan, la'alla suna ishara ne walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk, da kuma batun yadda ya zo da 70 rajulan limiqatina, ko lokacin da ya zo da mutum 70 ɗin nan saboda ganawa da aka ce za a yi tsakanin Ubangiji da waɗannan bayin.
Limiqatina. Haka. Ina na'am. Da su ba.
To kaga suka ce wa 70 rajulan, sai Annabi Musa da Annabi Harun suka hau sama tare da kuma mutum 70 daga cikin shehunan banu Isra'ila. To wai a nan ne wara'au ilaha Isra'il, sai suka ga abun bautan Isra'ilu, Yaqub kenan, wa tahta qadamaihi, wai a ƙarƙashin duga-dugansa. To kaga wannan ka ce qadam ko dudduge ka san'ati balat, kamar abin da aka sana'anta shi da wani tabo ko me zaka kira shi, siminti ko tahta qadamaihi da san'atu balat.
Na'am. Haka. Eh.
Duk waɗannan tunda baka da aya baka da hadisi ka ce ƙarƙashin duga-dugin Allah guda biyu suka ga kaza, wannan wani abu ne da ba karɓaɓɓe ba, ba za a karɓa ba sai kana da dalili, saboda Allah gaibu ne.
Haka. Gaskiya ne.
In bai gaya maka haka a cikin aya bai gaya maka cikin hadisi ba, sai a ce mutum ya shiga cikin bid'ar tajsimi ko tashbihi ko wani makamancin wannan.
Haka. Haka.
Wa kaza sama'i safa. To wannan shi ma zo cikin Sifrul Khuruj a fasali na 4 24 fakara ta 9 da ta 10 da ta 11. To dai akwai misalai da yawa.
Haka.
Abinda nake so in kai shine a cikin al'ummai da suka rigayi wannan al'umma, kusan Yahudu ya shahara, wato lamarin tajsimi da tashbihi ya shahara a wajensu.
Na'am.
To sai dai kuma wadda ya fara kirkiransa daga cikin musulmai su ne Rawafid a cikin musulmai.
Na gane. Ƙwarai.
Shi yasa ɗaya daga cikin malumin firaq.